Wannan shiri da za ku kalla, Alhaji Nura Maidamax, shugaban kamfanin Maidamax Nigeria Limited, tare da haɗin gwiwar Sunna TV su ne suka ɗauki nauyi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. 12 ga watan Ramadana, shekara ta 1440 Hijiriya, wanda ya dace da 17 ga watan 5, shekara ta 2019 miladiya. Za mu ɗora kan sabon darasinmu da muka fara tattaunawa da ku mai suna gyara gidanki. Mai suna gyara gidanki. Na faɗi abubuwa guda shida a karatun da suka gabata ko a darasin da ya gabata, hanyar da mace za ta bi ta kyautata gidanta ta samu rayuwa mai daɗi. Abu na bakwai shine tsaftace gidanki, musamman ta waje, tsaftace gida. Duk matar da take so maƙotanta su yabe ta, su faɗi alheri a kanta, sannan kuma mijinta ya ji daɗin zama da ita, to ya kamata a gane tsaftanta tun daga ƙofar gida. Mu maza muna cewa ana gane matar gida mai tsafta ne daga ƙofar gidanta ake ganewa. Daga ƙofar gidanta. Duk matar da ka zo ka ga ƙofar gidanta kaca-kaca bola, to wannan ya nuna cikin gidan ma ba tsari. So kuma kunyata mai gidanki ne ki rinka barin ƙofar gidanki da datti da ƙazanta. Mashigar gidanki, soro, zauren gidanki, ko ɓangaren mai gidanki, ki zama mai kula, mai tsaftacewa. An ruwaito mana Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, har labule take sawa a ɗakinta. Nana Aisha ta sa labule mai kyau dan Annabi ya zo ya gani. Har ma wutar mala'ika Jibrilu ya zo ya ga labulenta akwai hoto a ciki, ya ce ba zai shiga ɗakin ba sai an cire wannan labulen. Idan matan Annabi za su rinka kula da gidajensu, suna ƙayata gidajensu, me yasa matanmu yau suke barin gidajen cikin datti? Wata kuma za ta gyara ɗakin, amma fa ƙofar gidanta akwai datti. Ba ke za ki fita ki share ƙofar gida ba, almajiri mai aiki mai shara. Lalle a rinka kula da tsafta na gida. Wannan zai taimaka ƙwarai mai gidanki ya ji daɗin zama da ke, kuma maƙota ma su ce kai wannan mata tana da himma. Kar ki manta ƙofar gidanki shine abu na farko da maƙota ko masu wucewa za su rinƙa gani. Baƙi da suke shigowa gidanki, daga ƙofar gidanki za su gane wannan matar tana da tsari ko ba ta da shi. Abu na takwas, duk wani abu na dukiya da za ku yi, to ya kamata a samu ittifaƙi da daidaituwa tsakaninki da mai gidanki. Abin da nake nufi, kamar cefananku na wata, ku yi ittifaƙi nawa za ku rinƙa kashewa duk wata. Kuɗin cefane nawa zai rinƙa baki, kullum nawa za ki kashe. In kin san da wannan, ba za ki samu tashin hankali da mai gidanki ba. Yanzu wani kin ga kuɗin cefanen wata guda yake bayarwa, kullum ₦200. ₦200 biyu sau 30, 3,000. Ai dubu nawa? 6,000 ko? 6,000. Sai ya ɗauki 6,000 sai ya bayar. Kun yi ittifaƙi, kin rubuta. Kuɗin break ɗin yara kullum ana ba su ₦150. Sai ya haɗa miki ya baki in ɗan albashi ne.
Kuɗin kitsonki a wata, kuɗin kaza, duk wani abu na dukiya da za a kashe, hatta abin da za a ɗauka a ba da sadaka, hatta ƙashin miya da naman miya da za ku siya, ku rinƙa yin lissafi, ki san me kike kashewa a gidanki, mai gidanki ya san me kike kashewa. Wannan yana taimakawa ku ji an daɗe ba a samu tashin hankali tsakanin mai gida da uwar gida ko da matar gida akan abin da ya shafi me za a siya, me za a kawo gida ba. Abu na tara, duk gurin da mai gidanki yake shiga, ƙofar da mai gidanki yake shiga, kamar in babban gida ne, akwai waɗanda Allah ya hore musu, zaki ga akwai ɓangaren mai gidanta. To da Allah ki kyautata shi. Wallahi mata 'yan zamani wayayyu da suka karanta rayuwar aure mai daɗi, wallahi har fulawa suke zuwa su sassaka a hanyar da mai gidansu yake wucewa. Fulawa. Wanda Allah ya hore musu suna da gida babba mai kyau, inda ta san mai gidanta yana zurubtu, yana zirga-zirga, don ta faranta masa, saboda burin rayuwa dai daman ka faranta wa mai gidanka. Fulawa take zuwa ta sanya, ta share hanyar da zai wuce, ba fa cikin ɗaki ba fa. Akwai matar da take zuwa ta je ta siyo irin kayan da shi wanda ake daddasawa ɗin nan a cikin 'yan tukwane, ta decorating ƙofar ɗakin mai gidanta, saboda da ya zo ya rinka ganin farin ciki. Ki kula da wannan. Amma ki zo ki bar ɗakin mai gidanki ko hanyar ɗakin mai gidanki babu tsari, yana rage darajarki, yana rage kimarki. Sannan kuma ko baƙi kika yi za su ce wannan ba ta kula da mai gidanta. Ana samun matsaloli na kishiyoyi idan mace ya zamanto ba mijinta ba ita kaɗai ba ne a wajenta, kamar su biyu ne ko su uku. Wata mata take cewa, akramakallahu, a al'adarmu yadda muke a gidanmu, kowace mai girki ranar girkinta ita za ta tafi da zanin gadonta, ta je ta shimfiɗa wa mai gidanta, ta gyara masa ɗakinsa, ta feffesa turare, ta tsaftace shi a wani lokacin. Wani lokacin kuma zanin gadon mai gidan ne yana da nasa. Ki kaddara su su uku ne, bayan kwana biyu wance in za ta tashi ya kamata ta tsaftace ɗakin mai gidan kafin ta tashi. Ta ce wallahi malam, kishiya ta ko daidai da banɗaki na mai gidan nan ba ta gyara shi in za ta bar ɗakin nan. Ta ce ka zo ka tarar da filo a wargaje, zanin gado a lalace. Ta ce sai in na karɓi girki ni ne zan je in yi ni ina ta shara, ko shara ba ta masa. Da robobin da aka sha ruwa da leda in ya siyo wani abun ba ta gyara ɗakin mijin. Amma ni ne baiwa, in zan karɓi girki sai na gyara mata ɗakin, su yi datti da ɗakin da ita da mai gidana, ta tafi ta bar mun. Sannan ni kuma idan na gama girki na zan fita, sai ya ce sai na gyara ɗakin, amma ita ba ta gyara ba. Wannan mugunta ne na mata da rashin tarbiyya da rashin sani ya kamata. Wannan ina nufin matar da take bin mijinta ɗakinsa kenan. Idan mata biyu ne ko uku da suke bin miji, to ya kamata a yi ittifaƙi, waye za ta rinƙa kula da kaza, waye za ta kula da kaza. Hakkinki ne ki wanke banɗaki a wannan kwanaki biyu da kike yi. Hakkinki ne ki gyara gadon mai gidanki. Hakkinki ne ki decorating falonsa, ki sa mai turare, ki tsaftace. Abokiyarki in ta karɓi girki ta zo ta tarar da ɗakin miji a tsaftace. Ke ma in za ki fita ki tsaftace, abokiyarki in ta dawo ta tarar da shi a tsaftace. Amma mugunta da wasu suke da shi, an ba da labari akwai matan da sun fi ƙarfin mazajensu, ba su isa su yi musu magana akan irin wannan ba, wanda wannan ba daidai ba ne, cutarwa ne. Ta ce to malam, ni abin da nake yi tunda na ga abin haka ne, kawai shikenan in zan tafi kullum sai in tafi da zanin gadona daga ɗakina don ranar girki na. Ina zuwa sai in ɓare wancan na mai gidan in jefar da shi a gefe, in shimfiɗa nawa. Idan na zo tafiya sai in naɗe nawa in tafi da shi, in je in wanke shi kafin girki na ya dawo. In tafi da kwalbar turare na da abin fesawa na na ɗaki. Ranar girki na in feffesa in yi komai, in na gama in tattare kayana in tafi da shi. Amma abun baƙin ciki, Akwai lokacin da za ta zo ta tarar da fuloshin na banɗaki ba a yi ba. Kishiyarta ta tafi ta bar mata kaya. Ku gyara. Akwai matsaloli da yawa a cikin harkar zaman gida. Kuma rashin zuwa makaranta da rashin tuntuɓan ƙwararrun mata gogaggu wanda suka san yaya ake zaman aure shi yake jefa ku cikin halin da kuke ciki. Yarinya ce an kashe mata kuɗi, 'yar budurwa, ana ganin akwai wadata, an kashe mata kuɗi, an kai ta gidan miji, an sai mata kujeru, an sai mata firiji, an sai mata kaza, an sai mata kaza, amma kuma ba a koya mata ya ake zama da miji ba. Kun kashe mata kuɗi a banza, ba ta san ya za ta riƙe miji ba. In an je falonta kan abun sha'awa, idan an je ɗakinta abun sha'awa, in an je kicin ɗinta abun sha'awa, an kashe mata kuɗi, amma ba a koya mata yaya ake zaman aure ba. In an yi magana ku ce kunya kuke ji, amma ba ku ji kunya kashe mata kuɗi ba. Duk uwar da ta kashe wa ‘yarta kuɗi ba ta yi mata tarbiyyar ya ake riƙe miji ba, za ki asarar kuɗinki. Don wannan gadon da wannan kujerun da wannan firij ɗin da kayan kicin ɗin bai da wani amfani matuƙar ‘yarki ba ta zama mai tarbiyya ta iya riƙe bakinta, ta iya riƙe mijinta ba. Abu na 10, ‘yar uwata, kada ki sakaci da kula da kanki wajen sanya suturu na zaman gida da suturun kwanciya bacci. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya kamata ku sani akwai suturar da ake sawa in za a je unguwa. Za ki saka hijabi ki lulluɓe jikinki, wannan in za ki fita unguwa. Wannan na magana ga matar da take tana da ‘yanci a gidanta, daga ita sai mijinta, ba gidan gayya ba. Gidan gayya kuna da yawa, akwai matar yayanki, akwai matar babanki, akwai matar babbanki. Wannan kuma sai dai a bari sai in an shiga cikin ɗaki. Akwai kayan da ake sawa na zaman gida. Kar ki yadda ki sabarwa kanki kullum kina liƙe da atamfa a jikinki. Atamfa a gida, atamfa a waje, atamfa a kicin, atamfa a ko'ina. Ga mata masu tsoron Allah, Allah ƙara musu taƙawa da tsoron Allah, kullum tana na niƙe da hijabi har a cikin ɗakinta. Hijabi an ce ki sa hijabi ne in za ki fita gida, za ki je asibiti, za ki je unguwa. Amma lokacin da kike cikin gida daga ki sai mijinki, me ya kai ki na ɗaukan hijabi ki nanaƙa? Sarkin tsoron Allah, Allah ƙara taƙawa. Akwai matan da suna cutar da mazajensu ta wannan. Ki saka kayanki ki samu ‘yanci, gidan mijinki ne. In za ki fita ne ko wani zai shigo gida, ki ɗauki hijabi ki sa. Haka ake yi. Me yasa na gaya muku wannan? Wannan ɗin shine shari'a, shine daidai. Saboda ki ɗauke wa mijinki kewa kai ya fita waje yana sha'awar wasu mata. Amma ya auro ki ya zo ya ajiye a gida kamar biredi a leda. Kullum kina sinƙime, kina rufe, kina lulluɓe. Haba hajiya, haba wance. Kuma ba kya so a ce mijinki yana kallon wasu mata, ko yana zuwa yana baki labarin wasu mata yana son su. Kowace mata ta tsaya ta kyautata jikinta, ta mutunta jikinta, ta iya kwalliya, ta iya ado. Akwai kayan zaman gida, ƙananan kaya da mata suke sawa, ko kuma kaya normal masu sauƙi, ko doguwar riga ne za a ganta mai mara nauyi, shafal-shafal haka, sai ki rinƙa sawa. Allahumma illa lokacin da girma ya zo miki, wataƙila akwai manyan 'ya'ya, to wannan kuma sai a san dabarun da za a yi. Shi ma dai lokacin da ake tare da mai gida kada a shiga hakkinsa. Ku tsare mutuncin mazajenku, kada su fita waje suna kallon wasu mata. Duk matar da za ta tsaya ta yi kwalliya, ta yi ado, ta gyara jikinta, mijinta ya ganta ya ji daɗi, ta yaye masa musibar ya fita waje yana kallon wasu mata. Amma ba kya yi. Wata ma sati 3 za ta yi tana rataye hijabin nan, ya yi baƙi, ya yi dotti, har ya fara yin sifirin, ba a goge shi.
Kaga hijabin mace a nannaɗe kamar an ƙwato shi daga bakin kura. Ba ta tsaftace shi, ba ta gyara shi. In kin ga ta saka turare, to za ta je unguwa ne, amma ba ta san wai za ta zauna kusa da mijinta, ta shiga ɗakinta ta feffesa turare, ta rinƙa yin ƙanshi, mai gidanta ya ji ba daɗi ba. Matar Bahaushe, matar Bafulatani, sai dai Allah ya sauwaƙe kurum. Wanda wannan yana muku illa, kuma ina faɗin wannan magana har dattawa tsofaffi. Wallahi ina tunawa shekarun baya akwai wata dattijuwa, wata mata ce, tsohuwa ce, mijinta ma tsoho ne. Wallahi ina tunawa muna yara, sai in ga ta yi kwalliya, ta sa ta yi ƙunshi, ta gyara jikinta, mace ce mai tsafta. Amma fa mai gidan nan nata tsoho ne, yana son ta iya so. Kuma wallahi idan ta tashi masa abinci, ke kya ce yarinya ce ƙarama budurwa ta mai abinci. Na'am, miyar ta akwai daddawa, wadatacciyar daddawa kam. Kin san ba kya raba miyar tsohuwa da daddawa. Amma fa mai gidan nan in ya ci abincin nan, wallahi sai ya yi santi. Bata yadda cewa wai ita tsohuwa ce ta zo ta kashe jikinta, ta zo ta zauna ba ta taimakawa mijinta, ba ta gyara jikinta ba. So wannan karatun da nake, har tsofaffin da ku nake kuma. Yawwa, shi ma miji tsoho yana so a kula da shi, baba, kaka, a gyara jiki, a kyautata. Kada tsohuwa ta zo ta zauna kullum tana cikin tsummo kara da datti, ba ta gyara jikinta. To ko ba ta da miji ma ai yana da buƙatar ta tsaftace jikinta. So kuna da wannan matsala, wato matsalar rashin mai da hankali akan almalabisun nisa'iyya, albaitiyya ko almanziliyya. Akwai kaya na musamman da ake zama da su a gida. Ki rinka samun kala-kala, yan kaya masu sauƙi, ba masu nauyi ba, ba masu tsawo masu jiki gaba ɗaya ba. A'a, tunda a cikin gida kike, ke da mai gidanki ne, yan ƙananan yaran ku, ai kina da ƴanci ai. Ki tambayi ƙawayenki ina ake samun kayan zaman gida da kayan kwanciya bacci. Yanzu mace za ta zo ta kwanta bacci ta nannaɗe hijabi, ta rufu da hijabi a wuyanta saboda tsabar taƙawa da tsoron Allah. Ku gyara. Akwai kayayyaki na mata a shaguna da ake sai da kayan mata. Ki nemi izinin mijinki ya rinka ɗaukan ki ya kai ki, ki je ki darje ki zaɓa. Wani lokacin da ke da shi sai ya zaɓa miki wanda ya fi so. Wani lokacin da abokananki mata ko irin kayan mata da suke sayarwa ɗin nan, ki je ki zaɓi mai kyau. Da zarar kin ɗan samu kuɗi na kashewa, je ki ƙara yawan kayanki na zaman gida. Yau ki sa masa ja, gobe ki sa masa wani kore da bulu, jibi ki sa masa ɗan baƙi-baƙi da fari-fari, gata ki sa masa wani maru kala, citta ki sa masa kofi kala, masoro ki sa masa purple kala. Ma'ana mai gidan ki rinka ganin canji. Ɗan adam yana so ya rinka ganin canji, ba kullum abu ɗaya ba. Akwai matar da in tana naƙi riga guda ɗaya kullum ko wani hijabi guda ɗaya kullum shine yake rataye a wuyanta. Wallahi sai ya gaji da ganinki. Ina gaya miki wannan maganar ne dan shi ido yana so ya rinka ganin canji. In dai kina so mijinki ya mai da hankali akan ki, to ki rinka caccanjawa. Cikin kuɗin da kike samu, ki mai da hankali akan abin da ya shafi sutura na zaman gida. Idan Allah ya sa kuɗinki ya ƙare, ki nemi ya taimaka miki. Abu na 11, turare. Ba a raba mace da turare. Kada ki yadda turare ya ƙare miki a durowarki. Duk wannan yana cikin hanyar gyara gida. Turare kala-kala kuma ba iri ɗaya ba. Akwai na fesawa. Insha Allah ya
Wani mutum ne da yana son ya karɓi hannun matarsa Asabe daga Jauro Musa.
Akwai matar da ta taho da makullin ɗakin mai gidanta, Asabe daga Jauro Musa, ta fita waje mai gidanta zai karɓi kulli. Asabe daga Jauro Musa.
Kar ku yi wasa da turare. Turare yana da muhimmanci a rayuwar mace. Turaren nan kuma kala-kala, da na shafawa, da na fesawa, da wanda ake kunnawa mai hayaƙi. Akwai turaren da ake sawa kayan sakawa, akwai turaren da ake fesa shi a jiki. Wannan na fesawa a jiki ne, a fatar jiki ake fesa shi. Akwai wanda ake shafawa a kai, gashin kanki ya rinka ƙanshi. Duk ki ƙoƙari in dai da wadata da rufin asiri ki mallake su, kuma duk talaucinki kar ki yi sakaci da turare. Akwai na itace wanda ake sa ƴaƴan, wato itace ne, sassaƙen itace ana kunnawa yana ƙanshi, turaren wuta. Shi yasa yanzu a zamani ma za ku ga in an aurar da mace, kabet guda ake mata na turaren wuta, saboda namiji sai da turare. In ba turare fa akwai matsala hajiya, zaki wulaƙanta, zaki tozarta. Kuma ku mata kuna da larurori, kun sani ba zai yi ku rayu ba turare ba. Ke ne jego, yaro ya miki tumbuɗi, yaro ya miki kashi. In Allah ya jarabe ki da yaro mai shegen gudawa, a rana sai miki guda uku huɗu. Gaba ɗaya rayuwarki ta ƙare akan wanke kashi. Dole ne a kicin, a toilet ɗinki ki samu omo mai kyau, sabulu mai kyau, abin ƙanshi mai kyau. Wannan hannun da kike tunanaka kina wanke wa yaro kashi, da yawan tara kashin a gida, pampers pampers, wallahi larurori ne da zai sa gidajen ku su rinƙa yin wari. Ke kanki haihuwa yau, gobe haihuwa, jego, duk matar da take jego ba ta da turare, wallahi ɗakin ta ma ba zai shigo ba. Ku kun sani, kun fi ni sanin wannan karatun. Da mun sani muna yara akwai warin ɗakin jego, amma iyayenmu, kakanninmu mata sai suke ninkime mace mai jego da kullun ɗakin ta zaki rinka jin turare, saboda a kore wannan warin jegon. Ai ba wani abu ba ne ba, wannan jinin da aka yi ta zubarwa, da fitsarin da yaro yake kullun a gado, da bayan gidan da yaro yake, da tumbuɗin da yaro yake in ya kai lokacin tumbuɗi, waɗannan abubuwan suke accumulating, suke haɗuwa, sai ki ji mace tana wani bashi, tana fitar da wani sansani marar daɗi. Kar ki yadda, kada ki wasa da turare. Wallahi ya kamata gidanki ma duk ranar da mai gidanki shine yake da girki, kafin ya zo in kin san ƙarfe nawa yake dawowa, kin shirya turarenki na wuta mai ƙanshi na hayaƙi, ki bunka ɗakin. Yana zuwa sai dai ya ji kamar ɗakin amarya ya shiga. A wance ya aka yi ce wallahi kuwa. Ki ɓoye turaren, kada ma ya gano gaushin wutan, kawai ki samu gindin wata kujera, kawai sai dai ya rinka jin ɗakin yana tashi da ƙanshi kawai. Kin gama burge shi. Akwai na lantarki bai da tsada, abun sanya turaren wuta na lantarki, ɗan itatuwa ƙwaya biyu in kin ɗora masa, za ki ji ɗakin yana ƙanshi. Kar ki wasa da turare. Hijabinki fesa masa, sallaya da mai gidanki yake zama ya sallah, fesa mai turare in ya sujada ya ji ƙanshi. Mayafinsa rinka yayyafa masa irin turaren nan mai ƙanshi. Akwai turare mai ƙanshi da ake yayyafa wa zanin gado, ake yayyafa wa filo, ake yayyafa wa mayafi, ake yayyafa wa rigar bacci. Yayyafa masa koyaushe in ya zo ɗakin ki ya rinka jin ƙanshi. Wallahi ɗoki zai rinka yi, Allah ya kawo ranar girkin ki ya je. Amma in kika cike shi da wari, to wallahi da ya zo ranar girkin ki zai ce to yau dai za mu je mu shiga bola sai abin da Allah ya yi. Eh, saboda za a yi masa azaba. Ku yi haƙuri, ku kun fi ni sani, da yawa daga cikin mata suna da ƙazanta wallahi. Kuma ni ina gani yana daga cikin amana mu gaya muku gaskiya a taimake ku. Amfani da turare har a kicin fa akwai abin da ake sawa, ko ba haka ba ne? A kicin akwai abin da ake sawa dan saboda kin ajiye daddawa, kin ajiye barkono, kin ajiye kaza, kin ajiye kaza, wannan in ya haɗu da yawa sai gidi kicin ɗinki yana tashi. To akwai abu na zamani, turaruka da ake sawa, wannan na kicin ne. Akwai turaren banɗaki, Wanda ajiye shi ake yi a ban ɗakin, da na ruwa wanda ake fesawa, da wanda ake sa shi a ƙarƙashin toilet ana ajiye shi. Da kafur, ai an san kafur ko? Kafur yana da amfani wajen kashe cututtuka. Kafur yana da amfani wajen kawo ƙanshi. Kafur yana da amfani wajen koran ƙwari, kuma kafur bai da tsada. Na ₦150 leda ɗaya, wallahi sai ki wata kina amfani da shi. Kuma ni na sani iyayenmu da kakanninmu da babu wadata, wallahi da kafur ake amfani. Kafur ana iya sa shi a cikin durowar kaya ki ji ƙanshi. Kafur ana sa shi a ƙarƙashin filo, kafur ana sa shi a ƙarƙashin gado, kafur ana sa shi a toilet. Ki zuzzuba shi a ƙasa, musamman waɗanda suke da toilet na zamani mai kyau mai tile, sai a zuzzuba shi. Za ki ji yana ƙanshi. Ko wankin banɗaki kika zo kina wankewa da shi, za ki ji banɗakin ki yana abin nan. Ga Hypo ɗin nan, masha Allah, na zamani, yana taimakawa wajen kashe ƙwayoyin cuta da kuma sa banɗaki yayi ƙyalli, yayi tsafta. Ni dai ina baki shawara, lallai ki burge mijinki da bashi turare mai ƙanshi da zai ƙayatar da shi. Husnul ra'iha, ra'ihatul manzil, dan ki samu husnul istiqbalil qadimi. Wanda zai shigo miki gidanki zaki karɓe shi da kyakkyawan karɓa. Mijinki in ya shigo gidanki zaki karɓe shi da kyakkyawan karɓa. Baƙo in ya zo gidanku zaki karɓe shi da kyakkyawan karɓa. Duk lokacin da mutum ya zo yana buɗe falon matarsa sai ya ji gum, kamar an ɗaure daddawa a ƙarƙashin kujera, to wallahi ba zai ji daɗi ba. Gaskiya ne nake gaya muku, mu maza muna da tsurfa da yawa, muna son mu ji tsafta, ba ma son mu ga ƙazanta. Abu na 12, ɗakin kwanan mijinki karki wasa da shi. Ɗakin kwanan mijinki, kamar wataƙila akwai matan da suke haɗa ɗaki ɗaya, a ɗakinta mai gidanta yake zuwa kwana, yana bin ɗaki ne. To kada ki wasa da ɗakin mijinki, akwai ciki akwai falo. Ko yara ba a barin suna shiga ɗakin kwanan miji, don kar su je su yi ɓarna. Ki decorating ɗin ɗakin mijinki, fulawowi ne, zannuwan gado kala-kala. Yau ki sa wannan, ki sa wannan da daddare, gobe da safe in ya zo zai kwanta bacci ya ga an canja wani. In kwana biyu zai yi, duk kwanciyar da zai ko bai yi datti ba, a canja mai wani. Filanki mai kyau, kina sa masa riga mai kyau, da irin 'yan fulawowin nan da ake sawa a gefen ɗaki, da ɗan decorating da ake yi na ɗaukan hankalin miji. Kada ki yi wasa da shi, zai taimake ki ƙwarai da gaske. Za ki daɗe a gidan mijinki, mai gidanki bai da damuwa da ke. Wannan yana da muhimmanci. Kuma akwai wasu fulawoyin da ba su da tsada. Yanzu wata fulawar ma ₦50 ce, wata ₦100 ne, wata 500 ne. Hatta irin abubuwa masu ɗan ƙyalƙyali ɗin nan da za a ɗan rataya a can gefen fenti ma za ki iya wa ɗakin mijinki wallahi.
Nura Mai Damask Nigeria Limited, maganar tufafin maza da mata an zo ƙarshe. A kamfanin Nura Mai Damask Nigeria Limited, a kullum muna haba-haba da masu sayan ɗaiɗai ko sari. Kayan mu ga kyau, ga quality, ga kuma sauƙi. Ga mu da kaloli kuma na zamani masu kyawun gaske. Muna da Holland GTV, Grand Holland, GTV Adefi, Holland Gold, London Gold, Senior Gold, Holland Damask, Sarepta Damask, VIP Damask, Super Novo, Cotton Swiss, Swiss Lace, Dubai Lace, Lagos Lace, 1 Million Stones, Swiss Brocade, Voyal Material, Shadda Magic, Gezana, Fatom Wagambari, ND Shadda, kai da dai sauransu. Katafaren kantin Nura Mai Damask Nigeria Limited sai wanda ya zo, domin gani ya kori ji. Muna nan a lamba 8 Bayajidda, gidan Inuwa Mai Mai, titin Lebanon, a kasuwar kantin Kwari, Kanon Dabo, Nigeria. Lambobin waya 08039505269 da 08074798094, sai 08025195674. Kuma muna harkar online, ku sai kayan ku mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Nura Mai Damask Nigeria Limited, sauƙi da rangwame domin al'umma.
Fenti, ki samu mai fenti ku yi magana, ki nemi izinin mijinki ko bai yi ba, iya ɗakin ki. Duka duka nawa zaki kashe in kina da ɗan abin da zaki a sa miki fenti na zamani mai ƙyalƙyali mai ɗaukar hankali. Mai gidanki in ya zo ɗakin ki ji yake kamar wani hotel ne babba mai kyau.
Banɗakinki ba matsala, gadonki ba ki da matsala. To wannan zai taimaka miki ƙwarai da gaske. Ina baki shawara, wannan abu ne mai muhimmanci. Gurfa jazzaba, ɗaki mai ɗaukan hankali. Mai gidanki yana dawowa akwai shimfiɗar da aka yi masa mai laushi da zai zauna. Yana dawowa an shimfiɗa masa kafet, a ce ga wurin da zaka zauna, ga ɗan filo an sa mai inda zai jingina, ga ruwan sha a gefe, ga abincinsa nan an shirya masa. Yana zuwa kin zo kin zauna a gabansa, me zan fara kawo maka? Ruwa zaka sha? A'a, lemo zaka sha? A'a, abinci za a kawo ma? Wallahi duk namijin da kike masa wannan, insha Allah sai kin mallake shi. Kuma ko shedani ne ya san cewa matarsa tana taimaka masa. Amma mutum ya dawo gidansa ya rasa ina ma zai zauna, ina zai zauna ma ya rasa. Ga wani ga taburma can, je ka ɗauka ka shimfiɗa. Wallahi aiki ya mun yawa, ban gyara ba. Allah sauwaƙe. Me kike yi? Ina abinci na? Da Allah ka jira. Dan ba ni minti 25. Subhanallah. Ya dawo da daddare zai ci abinci minti 25? Me kike yi? Daman kina da wani abin da zaki sama da ki yi wa mai gidanki abinci akan lokaci? Wannan shine zai tabbatar miki da albaka, wanzuwa da dawama a gidan mai gidanki ba tare da ya sallame ki ba. Bari in gaya miki ko akwai matar da wallahi ko tafiya ta yi, wallahi mai gidanta sai ya yi wani zazzaɓi zazzaɓi saboda ya rasa kulawa. Yanzu jiyan nan wani bawan Allah ya bugo min waya, shi ba ma daɗi yake ji da matar ba, amma wallahi ya ce malam, da azumin nan malam na yi tafiya na dawo, matar nan sai na tarar ta yi yaji ta tafi. Na ce tab, amma fa ta maka azaba. Yanzu da azumin nan a ce baka da mata, ai zaka wahala. Ya ce ai malam, azaba kam sai abin da Allah ya yi. Ka zo kai ta zagaye a gidan nan, abinci ma sai ka je ka nemo a wani wuri. Namiji da iyalinsa a azumi ba ta tare da shi, ai ta gama da shi, ai ta kassara shi. Wa zai yanka maka lemo? Wa zai kawo maka ruwan zafi? Wa zai kawo maka na sanyi? Wa zai zuba maka abinci? Wa zai sa maka ƙosai? Wa zai tattare maka kwanuka? Wa zai kawo ma ruwan wanke hannu? Wa zai kawo maka kaza? Wa zai tashe maka abincin sahur? Duk namiji ya tashi yana zirga-zirga a kicin, shi zai wannan? Ai an wahal da shi. Ashe in kun kyautata ku din alheri ne. Ya ku iyayena mata, wallahi idan babu ku a gida gigita ake yi. Wani bawan Allah matarsa babanta ne ya mutu ta tafi, dangi suka ce sai ta zauna an yi sadakar uku. Ya ce malam ta tafi ta tattara ta bar min 'ya'ya. Ya ce tab, ai wallahi malam mutuwa aka yi, amma buga mata waya na ce wallahi ki dawo. Ta ce ka yi haƙuri, dangi sun ce a tsaya sai an yi sadakar uku. Ya ce wallahi malam a kwanakin nan guda uku na galabaita. Wancan yaro ya daki wannan, in bi shi da duka ya gudu. Wancan yaron ya zo ya maka kashi ka rasa yadda za ka yi da shi. Wannan ya maka fitsarin kwance, a barka da tattare shimfiɗa. Ga su yaran nata 'yan matan bata koya musu shiga kicin ta yi musu abinci ba. Ya ce wahala, na kasa fita, in tafi in bar su su yi ta faɗa, in zauna na zama mai gadi. Ya ce ni gaskiya ba zan iya ba, na gaji. Yaya za a yi? Ce sai kai haƙuri, maganinka mai mata ɗaya dama. Da guda biyu ne ai ka huta, shine amfanin mata guda biyu. To amma ita ɗaya ne rak, wahadaha la sharika laha, ita kadai take ba ta da abokiyar tarayya. Ya wahala. Ashe ya ku mata, zaman ku a gida alheri ne, musamman in kun kyautata. Na maimaita wannan magana. Abu na 13, tsari. Duk mace mai tsari a gidanta to tana samun zaman lafiya, kuma gidanta yana gyaruwa. Tsara gida. Ki sani shi mai gida fa a waje yake. Kula da tsarin gida, wannan yana hannunki. A ina ya kamata a sa kujerun falo? A ina ya kamata a sa talabishin? A ina ya kamata a saita gado? A ina ya kamata a ajiye akwatin kaya? A ina ya kamata a ajiye kayan kicin? A ina ya kamata a ajiye bokiti? A ina ya kamata a rinka ajiye takalma? A ina ya kamata a rinka rataye kaya? A ina ya kamata? Wannan duk aikin ki ne.
Ba aikin mai gida ba. So ana so mutum mace ta zama tana da tsari. Kuma idan Allah ya hore miki kina da 'ya'ya, bari in baki sirrin zama da 'ya'ya a ci moriyarsu. 'Ya'yanki daga mazan har matan wanda suka fara wayo, in dai yaro ya fara iya shara, to raba musu aikin gida. Kar ki yadda ki zo ki tirke 'ya'ya sai dai ki ciyar da su, su kuma ba sa taimakon ki. Musamman wacce take ita kaɗai ne a gidanta ko ba ta da mai aiki. Ga 'ya'yan aiki nan Allah ya baki 'ya'yan da kika haifa, raba musu aiki ake yi. Ke da ke da wance ku je ku yi wanke-wanken abincin safe, kayan breakfast da aka ci ku je ku wanke kafin ku tafi makarantar boko in suna da lokaci. Ke da ke da wance ku za ku rinka wanke toilet ɗin gidan nan. Kai da kai da ƙaninka ku je ku ƙofar gida da zauren ƙofar gida da soro. Kai za ka je ka jiƙa mofa, kai kuma mofin za ka rinƙa yi idan kuna da tile a ɗakin ku. Wani kuma an sa shi mofin, wani kuma an sa shi ciran yana. Duk kin raba wa 'ya'yanki aiki. To wallahi mai gidanki ba zai taɓa zuwa gidanki ya zo ya ga datti ba, kuma zai ɗauka ke kike yi. Sai ki bari sai ya tafi ki jibge su da aiki. 'Ya'yanki ne ai, ya halatta ai. In ya dawo sai ga an gyara. Kar ki yadda mai gidanki ya ɗaga kai haka ya hango yana a ɗakinsa ko kicin ɗinki a je a ga yana sun lulluɓe wasu kwanuka da ba amfani da su. Raba musu aiki. Amma 'ya'yan zamani yau mun tarbiyyantar da su, sai ki ga uwa ta tirke yarinya budurwa, wallahi ba ta amfanuwa da ita. Asara 10 da 100. Kina nan kin ajiye ta, bayan shekara 18, 17 za ta ga wani tana so, sai ta je ta aure shi, ta je ta masa bauta. Ke bata miki ba, bata iya wankin banɗaki ba, bata iya share miki falo ba, bata iya goge miki kujeru ba, bata iya zuwa ta ɗora miki miya ba, bata iya zuwa ta wanke shinkafa ba, bata iya zuwa, yarki ce fa budurwa, bata iya tsince wake ba, bata iya gyara kaza ba, bata iya surfe ba, bata iya niƙa ba, bata iya jajjaga kayan miya ba, bata iya ɗora abinci ba, bata iya komai ba. Kin tura ta, ta je ta yi makarantar boko, an kashe mata kuɗi, an kai ta gidan wani namiji. Tunda bata yi miki ba, ta je ta yi wani ai. Da haka yaran ku ƴan mata suna tashi ku koya musu ayyuka. Kuma wannan ne yarinya za ta je gidan mijinta, mijin ya ga ta iya komai saboda uwarta ta mata tarbiyya. Amma ƴan matan yanzu sai dai ka gansu sai kyalkyali, kyalkyal kyalkyal kyalkyal, ga shegiyar kwalliya har ta haram ma duk ana yi. Amma wallahi in ta je riƙe tsintsiya ta shara bata iya ba. Tsintsiyar shara da za ta sunkuya ta share falanta wallahi bata iya ba. Banɗaki bata iya wankewa ba. Haka za ta zo ta ta wahala. Mai gidanta ya zama yana jin haushinta saboda bata iya abubuwan gida ba. Komai ne wani zai zo yi miki. Bata iya dafa abinci ba saboda uwarta bata kai ta kicin ba. Uwar kirki ita ce tana zaune tana supervision, tana sa ido akan 'ya'yanta. Ke je ki daka daddawa, ke je ki yanka tattasai tumatir, ke in kin je kin dora sai kin fara sa mai, sai ki sa albasa, sai ki kawo kayan miya, sai ki zuba. Ba haka ake ba. In ta kuskure ce, ke haka zaki je gidan mijin naki kina yi? Ki fara nuna mata gashi za ta je gidan mijinta wata ran fata yi. Tuwo yaran zamanin nan ba su iya tukawa ba. Tuwo. Wani ya ce ai malam yaran yanzu ba sa cin tuwo ai. Don Allah ya jarabe ki da miji mai son tuwo fa ya zaki? Don Allah ku gyara ya ku iyayena mata. Tsari a gida, wurin ajiye takalma daban, wurin rataye riguna daban, in an ci abinci ga inda za a ajiye kwano daban, kicin ɗinki da tsafta. Kar a zo a tarar da kayan wanki a cikin kicin. Akwai matan da suke haɗa kayan wanki, tsummo karan wanki a kicin suke tarawa. Don Allah a yi haƙuri. Akwai masu wanke-wanke a toilet. Kwanuka ne na abinci, wallahi sai ta shiga toilet tana wanke-wanke. Ka je toilet ka tarar da burbuɗin shinkafa da taliya da guntun tattasai da tumatir, da waɗanda suke zuwa suna wanke shinkafa a toilet. A ɗauki, saboda wai toilet akwai famfo, saboda akwai hanyar wucewar ruwa, ko kuma yana kusa da kicin.
Ko ka zo ka tarar da kwanukan abinci a falo, an ajiye kwanon da aka ci na abinci a falo inda ake zama a kujeru. Da waɗanda suke ajiye man gyaɗa a ƙarƙashin gado. Man gyaɗa ta sa shi a ƙarƙashin gado ta ajiye, da maginta da gishirinta da daddawa duk a ƙarƙashin gado. Me alaƙar man gyaɗa da magi da gishiri a ƙarƙashin gado? Me alaƙa? Wannan ba daidai ba ne. Nan gaba in ba a miki wa'azi ba ma zuwa za ki je ki ɗebi maginki da kafi zabuwa ma kina ajiyewa a toilet in ba sa'a ba. Wannan ba daidai ba ne. To ana son mace ta zama to tana da fannu tartib ake cewa. Ta zama expert, ta ƙware, ta goge akan tsari. Idan ka je gidanta ko ba kuɗi ba ne da su za ka ce kai matan nan tana da tsari. To irin wannan matar muke so, mai kula da gidanta. Abu na 14, na ɗan fara yin magana a kansa. Duk inda mai gidanki zai zauna ya zama kina kula da shi. Ki rinƙa yi wa mai gidanki shimfiɗa mai kyau da zai samu hutu. Yanzu akwai mai gida yana zuwa zauna a falo, a kula da inda yake zama ɗin, a gyara masa. Idan akan kafet ko sallah yake zama, kafin ya zo an shimfiɗa an gyara. In wurin kwanciyarsa ne, a kyautata masa wajen kwanciyarsa. Ki daina barin mai gidanki shi zai zo ya kaɗe gado, ko ya zo zai kwanta ana neman filo ba a same shi ba. Ina filo na? Wallahi ni ma ni ban san kai waye ya ɗauki filon babanku. Don Allah ku dawo masa da shi, babanku ya dawo zai kwanta. Ka ji wai filon ɗakin ubansu suke ɗauka, ana neman filon ma ba a same shi ba. Ko ya zo zai shiga banɗaki ya tarar da an ɗauke warin silifas ɗinsa guda ɗaya. Ina takalmi na ne zan shiga banɗaki. Ba ki da tsari, ba kya ba wa mai gidanki hutu. Wannan kuskure ne ya ku iyayena mata. Abu na 15 yana daga cikin tsari ɗin rarraba ayyuka na gida. Kowane gida ko tsarin gida. Yanzu misali, akwai inda kike kai wa mai gidanki ya ci abinci. Me yasa Turawa suke yin wani abu wai dining table? Duk abinci na gida a nan dining ake ci. Kenan bai kamata a ga mai gida yana cin abinci a cikin ɗakinsa da yake kwanciya ba, sai dai in shi ya so haka ya zaɓa haka. Kenan ya kamata akwai wani wuri na cin abinci da ya saba. Kamar yadda bai zai zo ya miki wanka a falo ba ko? To bai kamata kuma a ga yana cin abinci a wurin da ba shi aka tanadar ba. Kin ga wurin cin abincin nan ana ƙayata shi kansa. Wannan ina magana ga waɗanda Allah ya sa suke da gida na wadata, wanda suke birane Allah ya musu wadata, ya samu rufin asiri, Allah ya kai ki babban gida, gida mai ɗan maiƙo, to ki tsara gidanki. Wanda kuma gida ne irin namu na talakawa, gidan ƙasa, gidan ɗan bulan siminti, a lallaba komai a ɗaki dai ake, to wannan kuma kya san dai dabarun da zaki je ki kararrauta. Ni dai na faɗa. Akwai wani gida da naje, mai gidan ya gayyace ni zan ci abinci, matar ta burge ni wallahi, ta burge ni ƙwarai da gaske. Mun zo mun zauna a falo, mun yi magana, mun gaggaisa, za a ci abinci. Ni kan ba sai na sauka daga kan kujera ba, na zauna a ƙasa. Sai aka ce ai ba nan za a ci abinci ba malam. Ni na ɗauka zan ga an kawo mana kwanuka a ture ɗan center table ɗin mu zauna mu gyare shi a wurin mu tafi. Sai aka ce ba nan ba ne. Aka ɗauke mu, sai gashi an shigar da mu wani ɗaki. Wato subhanallah, ɗakin nan sai ki ce kicin ne, amma ba kicin ba ne. Wato durowa ce aka yi ta da kwanuka na cin tuwo daban, da plate na zuba miya daban, gurin cokala daban, ga wani hankici da tishu da wani tsumma, ga gefe nan ga wurin wanke hannu ta baya da omo da irin washing hand base ɗin nan, ga ainihin dining table da za a ci abinci, an shimfiɗa wata leda a kai, ga kwanukan abinci, ga cokali, ga abin shan ruwa, ga abin shan lemo. Na'am, akwai wadata gaskiya. Komai kake so a wannan gurin, durowa ce mai zaman kanta yadda kisan durowar kaya, kuma mai gilas, kawai sai dai a buɗe a ɗauka. Ni kam da muka gama ci abinci ba sai na fara haɗa kwano ba, sai aka ce malam ka bashi a gurin, za a zo a ɗauka ai.
Kai, matan nan ni ta burge ni. Sai gashi masha Allah, mai gidan shi kansa yin lokacin da ya kawo mu muna cin abincin, shi kansa ya san ya burge mu. Ai daga nan duk ranar da na zo garin nan sai na ce to a gaya wa uwar gida ta yi mana abinci da Allah. Gashi ta iya abinci matan nan. Kai, na ce wannan mata masha Allah, Allah ya taimake ta. Amma fa karki ga yanda mijin ne yake son ta. Bini bini sai ki ya ce maman wane, a mutunce za ta zo tana takama tana amsawa. Babu wani abun da muka nema a wurin da muka rasa. Amfanin kuɗi kenan, an same su a ci a more. Muka gama cin abincin nan, muka wanke hannunmu, aka kawo mana turare muka feffesa a hannunmu. Tas in gaya miki. Ba gidan da zaka je a haɗa ka da miyar kuka sai ta kusa hallaka ka ba. Allah ya ba da haƙuri. Ni fa ɗin nan fa ina son miyar kuka da kuke gani na, kar ku ce na zagi miyar kuka. Yauwa, amma dai a kyautata a gyara yana da kyau. Don Allah iyayena mata, kowa iya daidai gidan da Allah ya bata ta yi ƙoƙari ta kyautata shi. Kenan kin ga nan kowane wuri akwai inda ake, wurin da ake wanki daban, wurin wankin kaya daban, wurin wankin abinci daban, wurin wanke-wanke daban. Decorating wuri yana da amfani. Abu na 16, kowace mata in tana son gidanta ya gyaru, to lalle ya kamata ki san mijinki wani irin mutum ne. Wato wannan shine ake ce da shi tasnifu zawj. Ki karanta mai gidanki karatu na tanutsu. Wannan mutumin na lura mutum ne mai yawan fushi, to yaya zan yi in zauna da shi? Mai gidana mutum ne wanda yake yakan daɗe bai yi fushi ba, amma in ya yi fushi kafin a dawo da shi ana shan wahala. To ya zan yi da shi? Mai gidana mutum ne mai haƙuri, duk abin da za ka masa bai zai yi magana ba. To yaya ya kamata zan zauna in cuce shi ne, ko kuma tunda yana da haƙuri, ko kuma yaya zan zauna da shi? Dole sai kin koyi wannan. Mai gidana mutum ne mai ɗaukan ziga. Yanzu yanzu abokanansa za su je su ziga shi ya zo ya ta zagi na. Kin san akwai mazajensa wallahi abokinsa zai ziga shi ya zo miki kata kata. Mai gidana baya zuwa yayi maganar gidansa da iyalinsa a wajen abokanansa. Mai gidana mahaifiyarsa tana ziga shi, tana da zazzafan kishi kuma tana ziga shi akan matansa. Yaya zan yi? Inji ya ɗauke ko? To a ji mai magana. Iyayensa kuma ga yanda iyayen suke. Mai gidana ƙannansa mata za su iya haɗa shi faɗa da ni. Mai gidana matar abokinsa ne take juya ni, take juya shi. Mai gidana baya son a rinƙa damunsa in ya dawo gida. Mai gidana mutum ne da in ya zo yana son ya ga matarsa a kusa da shi, ba kullum ana kiranki ba. Mai gidana mutum ne da shi kuma in ya dawo gida bai so ya ga mace a kusa da shi sai in ya buƙace ta. Mai gidana mutum ne da yake son a kawo masa yaransa suna wasa da shi kullum in ya dawo. Mai gidana mutum ne da bai damu da yara ba, baya son yara. In an kawo mai yara faɗa yake yi. Kowane mai gida za ki iya karanta shi ki gane yaya halinsa da ɗabi'arsa. Kenan in kin gane yanda yake, to shine za ki iya zama da shi. Wai an ce wai sanin mutum shan maganin zama da shi. Yanzu wanda Allah ya haɗa ta da miji mafaɗaci, to dole ita kuma ta zama mai sanyi. Wallahi duk tattasan da zai watsa miki da cittar da zai zuba miki sai ki haƙuri. In yayi faɗan yayi faɗan ki ce Allah baka haƙuri. Malamai Allah ya musu rahama sun kassama namiji ko sun kassama sun rarraba wato yanda za ka cakuɗa da mutane, ya za ka iya fahimtar mutum. Kamar misalin miji, aka ce akwai mutumin da yake basri ne, mai gidanki basri ne. Me basri? Shi kullum ya fi tasirantuwa da abin da ya gani da idansa sama da abin da aka gaya masa ko kuma abin da ya ji labari. Abin da nake nufi a nan gurin, in kin ga yayi faɗa, to abin da ya gani da idansa ne, to sai ki yi ƙoƙari ki kare, kar ki rinka yin abin da zai gani yayi faɗa. Ba shikenan ba? Shi dan a faɗi magana a gefe ko an ce kaza, shi bai damu ba. Amma in fa ya gani da idansa, to za ki shiga tashin hankali. To sai ki gane shi. Shi yasa za ga mutumin da ake ce da shi basari, za ga ko magana ke zai ce, ka gani? Kin gani ko? Ka gani? Kin gani ko? Kin gani abin da nake, kin gani ko? Mana yana yawan faɗa akan wani abin da ya gani kin aikata na laifi a ido. Amma in baya nan, in bai ga abu ba, to kina samun sauƙi. Ki fahimci in mijinki haka yake, duk abin da zaki na rashin kyautawa a gaban sa ya gani, karki. Akwai sam'i. Shi kuma dan ya ga abu bai damu ba, sai dai abin da ya ji. In ya ji abu da ya jiyo kyas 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 ɗin magana, ko aka ce kin faɗa, ko aka ce kishe ki ta faɗa, ko yara ya ji suna faɗa, suna zance, suna tattaunawa, to za ki shiga tashin hankali. Akwai hissi. Hissi wato shi kuma yana aiki ne da abin da ya taɓa, ko abin da ya gani, ko abin da ya ɗanɗana, ko abin da ya sansana. Shi kuma wari ne baya son a gidansa. Yana zuwa ɗakin ki da ya ji wari sai ce, ke zo nan, zo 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 zo, me yake wari a ɗakin nan? Wallahi kai haƙuri, bera ne ya zo ya mutu mun a cikin kujera. Ya ce, ke wace irin mata ne bera zai mutu miki a kujera? Ki cire beran nan. Ga ki ga tsoron bera, gashi an sa ki cire bera. Da ya zo toilet ɗinsa in ya ji wari ba a gyara ba, to shi wannan kin ga hissi ne, ya ne abin da ya fi damuwa, wato abin da ya ji wari ya fi faɗa in ya ji warin abu. Sannan kuma yana son ƙanshi. Duk ranar da ya ji ƙanshi sai ya yi magana, kai wallahi gidan nan ƙanshi yake. To kin gane mai gidanki, sai ki sarrafa shi ta wannan, ki rinka sa masa abu mai ƙanshi. Ki daina barin yana jin wari a falonsa, ki daina barin yana jin wari a filansa, ki daina bari yana jin wari a gangan jikinki ko a kayanki, ko kuma ya ɗauki ɗanki yana wasa da shi, ya ji yaron nan yana warin tumbuɗi, ya ce ke wace irin ƙazamar mata ce, ba kya gyara jikin yaro, a haka za a kai shi waje mutane suna jin ɗanki yana wari. Duka in kin gane wannan zai taimake ki zauna lafiya da mai gidanki. Abu na 17, ki zamanto mai saraha. Mai saraha, mai fito da abu fili. In an yi abu karki munafurci. In kin yi laifi, Allah ya huci zuciyarka, ranka ya daɗe, har ranka ya daɗe ki rinka ce masa, ko da ba sarki ba ne ba, dan mai gida ai sarki ne a gidansa. Ranka ya daɗe yallaɓai. Duk mai gidan da kace ranka ya daɗe yallaɓai, sai ga ya ɗan yi yar dariya, to kin saye shi. Haka ake a rinka loda musu, ana ɗora su a keken ɓera. Ya halatta duk abin da zaki mai, ki ɗauki hankalinsa, ya ji girma, ya ji ana girmama shi a gida, ya je yana ci abokanansa, yau ni mata ta fa ranka ya daɗe ma take ce mu. Yau dama ranka ya daɗe ma, ke ba za ki so ran mijinki ya daɗe ba? To me laifi dan kin gaya masa? Amma matsalar ku a yi ta koya muku amma ba ka ganewa. Yanzu wani shi matar tasa yake cewa ranki ya daɗe din. Wata ran ta kira shi a waya, halo, assalamu alaikum. Kawai sai abokan suka je yana ranki ya daɗe, Allah ƙara miki nisan kwana da imani. Sai abokin sai ce, yanzu kai yanzu matarka kake gaya wannan? Yace ba zan faɗa ba, matata ce ba. Ranki ya daɗe, me za a taho da shi? Kafin fa ta ce ga abin da take so, saboda tsabar matar ta gama da shi masha Allah, cewa yake me za a taho miki da shi? Gwaiba kike so ko mangwaro ko zoɓo ko ƴar kaza ta bakin titi? Me za a taho miki, me kike sha'awa? Kai, wannan ana zaman lafiya da shi. Wai yau mijinki zaki kira yana kasuwa ko yana ofis ko zai dawo gida, wai ya ce miki wai me kike sha'awa a taho miki da shi? Ai wannan zaman lafiyan ya kai ai.
Wani kuma an buga masa cewa to ba na son fa buƙatu. Karki yadda ki mun magana kuɗi, duk abin da za mu yi magana da ke mu yi, amma banda matsalar kuɗi. Allahu akbar. To ki kula, duk abin da kika yi ba daidai ba, ki gaya masa. Sannan in ya zo yana bincike akan 'ya'yansa, a gaya masa gaskiya. In an yi wani abu na rashin gaskiya da kishiya, a gaya masa gaskiya. In kin je unguwa baki gaya mai ba, ki gaya masa, ki ce ka yi haƙuri, ranar na fita ban gaya maka ba. Idan wani abu ya shiga tsakaninki da abokiyar zama, ki gaya masa gaskiya. As-sarahatu raha, in ji Larabawa. Ka fito fili ka yi bayanin gaskiyarka, hutu ne. Abu na 18, ki zama mai iya karɓan baƙi. Kina samun daraja a wajen 'yan uwan mijinki da dangin mijinki in kin iya karɓan baƙi. Mahaifiyarsa ce ta zo, a ga kin gigice gaba ɗaya, kin kasa zama saboda kin ga mahaifiyar mai gidanki. A kai mata abinci, a kai mata ruwan wanka, a ce hajiya me kike da buƙata, kaza kaza. Kar ki mai da uwar miji kishiya, kina faɗa da uwar mijinki. Kar ki yi wannan. Kashe kai ne, kashe aure ne. Dan zai iya rabuwa da ke amma ba zai iya rabuwa da uwarsa ba. Amma abun baƙin ciki a cikin mata yau, akwai wanda take mai da uwar mijinta kishiyarta, ta ta faɗa har da zagi. Ni ɗin nan wani mutum ya kawo min rikodin, ya kawo min yadda ya ji matarsa tana zagin uwarsa. Wata rana ‘yar uwarta ta zo mata, suka zauna suka kafa, ashe ya ajiye abin rikodin, ashe maza wai suna ajiye abin rikodin wai yana ɗauka saboda matansu masu gulma. Kawai ya ji ‘yar uwarta tana cewa ai wance, ai uwar mijin nan in baki da gaske ba sai ta kore ki a gidan nan. Ki kai ta wajen malam wani, wallahi zai miki aiki, sai dai ta bi ki wallahi. Yau ni ko rashin lafiya ma ba sai a ɗora mata ba ta je ta fama. Sai gashi an kira malamin, duk ana ɗauka, wallahi wani bawan Allah ne yake gaya mu. An kira malamin ana tambayar sa, boka ne. Sai ya ce kashe ta kuke so a yi ko a ɗora mata ciwo har abada ta mutu da ciwo? Sai ta ce ciwo nake so a ɗora mata. Uwar mijinta. Ki duba zalunci, shi yana nan yana wahala a kanta, amma tana so ta kashe mai uwa. Gobe zan tashi akan harkar baƙi ɗin nan, dan ina da bayanai da yawa akan abin da ya shafi harkar baƙi, saboda mata suna wulaƙanta baƙi. In ba ka yi da gaske ba, baƙo in ya zo gidanka sai ka ji kunya, saboda matarka ba ta da kirki da ƙeta wa yara na gida. Yaron gida yana zaune, shi yake muku aike, shi yake muku kaza, mugunta, a rinka hana yara abinci. Ta ware 'ya'yanta ta ciyar da su mai kyau, amma yaron gida sai ta bashi matacce mummuna. Duk zan yi magana akai gobe in Allah ya sa muna da rai da lafiya. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya mun afuwa. Wa bihadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.